Ba da lawa sauraro, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin sabon shirin na Kaddara ko Ganganci da muke tare da mafarauci, kuma Allah ya bashi ikon ƙara shigowa. Mafarauci, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki mu ne maka lale marhabin, ko in ce a karo na nawa ne yau?
Na huɗu ko na uku.
Eh, na huɗu kenan, a karo na huɗu. Ta, mun tsaya a waccan gabar. Daga nan kuma menene ya faru?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
A wannan lokacin bayan ta zo ta yi min wannan tijara na a gaban wanda ke ce miki an kashe shi ɗin nan.
Ta ɗauko takalmi da ka dawo gida.
Eh, ta dawo gida. Da na dawo gida na same ta, ta dinga zage-zage akan menene, ya za a yi ba zan dawo da wuri ba. Ya nace ni babban abin da yake haɗa ita burinta in dawo da wuri.
Ka dawo gida
Wani lokacin. Ni kuma ba wani abu ta ɗauke min ba, ba kuma ta ɗauke min ba, ya za ni kuma na ajiye harkar kasuwanci na.
Eh, ka dawo da wuri.
In dawo gida da wuri.
Ba girki ne?
Girki kamar ne.
Tana girki da dafa abinci?
Eh, za ta yi. A maganar da nake nuna miki ai zamantakewa ai ba misali kamar in zan siya abu za ta ce ita za ta siya ba.
Zamantakewa da
To tunda ba ita za ta siya ba, ta bar ni in je in nemi hakkina.
Haka ne.
In zo soke wani hakkin da yake kaina ko?
Eh.
Ita kunin ita wannan ba ruwanta. Uzurinta in ya taso ita kunin dole a aiwatar da shi.
Eh. Ko da zai shiga haƙƙin ka, ita dai nata yi daɗi.
Eh, da zuwa zan cikin jama'a in ci maka mutunci. In ya ga maka riga mutuncin da kake takama da ita kake nuna wa jama'a a waje kai mai mutunci ne. Da zuwa zan na ya ga mata na ce to kin ga ko an Allah ne ya kare ni. Dan
A zuciyarka ko kuma a fili ka faɗa?
A fili na fito na faɗa ce Allah ne ya kare ni, dan bana tunanin zan taho gida. Tun daga ƙofar shago da ke shirin ma ki je ƙofar shago ki mu. Bana tunanin zan taho.
Amma ka taho.
Haka kurin na ji bana son gurin na tashi ne taho.
To amma ta taɓa zuwa shago?
Ba ta taɓa zuwa shago ba, amma akwai inda ta je ma. Dan ta bi ni har gidan yayata.
To aka yi rigima.
Da azumi. Ya kira ni in zo zan ga wa'insu kaji zan siya.
To.
To ni kuma a wannan lokacin akwai wayansu shanu da zan loda irin karamar sallah ta taho. Za a kai musu kasuwa.
To.
Sai na ɗauki igiyar shanun nan shi na tafi da su. Da na tafi da wani igiyar saniyan nan. Juyawa bayan nan da zan yi.
To.
Shiga ta nan.
Ta zo.
Ta biyo ni.
Kaddara ko ganganci.
Na ce akan me kika biyo ni?
To.
Ya za ka fita baka ban kuɗin cefa ne ba.
Kuma kai baka bayar ba?
Eh, ban ba da kuɗin cefa nan ba.
Me yasa baka bayar ba?
A wannan lokacin wajen ƙarfe 10 ne na safe.
To.
Tunda mu kuma lokacin harkar da muke yi za a iya ganin za ki iya gaina da kuɗi sosai a gurina. Kuma wani lokacin za a iya kiran ka zo Ka si kaya, kuɗin ya ɗauke.
Kuɗin ya ɗauke. Babu.
Eh, na ce Eh, na ce wacce ki haƙuri bara in je.
Ka sami yankewar.
In dawo.
Na.
Zan kawo miki kuɗin cefa ne. Shi ai baka isa ba, duk inda zaka je. Duk inda zaka je zan bi ka ka ban kuɗin. Kuma wallahi a wannan lokacin nan ina tunanin iya abin da zan hau a rai sahu ne in je wannan gurin.
Eh, kake da shi.
Eh, kuma alhamdulillah ina zuwa a wannan lokacin ina zuwa. Ina zuwa wannan gurin ina yin abin aikin da na gama kuɗi na ya riga ya shigo.
Haka ne.
Ta ƙi yadda. Ta biyo ni. Ni ma da ta biyo na ce to ni ma ba na nuna miki garin nan. Da ba ni tafiya kafa ba a horon horarre. Daga unguwar da ta biyo ni tana bi na kafa yadda muka je har wannan unguwar ina a kwatancin da zan miki ni na shiga layin nan ma in fita layin nan, na shiga layin nan in fita layin nan.
Kuka rinka shige da
Dan zan iya kwatanta miki mun yi tafiya ta kai daga nan zuwa Hotoro.
Daga Freedom Radio.
Eh.
Zuwa Hotoro.
Eh.
Ko in ce daga gidan rediyon da FM dai a ciki take dai ba sauraro su fahimta.
Eh, a kafa.
Kuka rinka tafiya kai da ita?
Eh. Ni ma na ce ba zan hau abun hawa ba.
Eh, ta ce ta yadda ku tafi?
Eh, tana ta bi na.
Tana ta banka to ko
In na tafi tsaya akan mu ga za ta koma ko ba ta koma ko
ta ki koma. Kuma ba kwa hira ta soyayya haka tunda tafiya ake?
kowa ran Zan tsama ni ɓata lokaci a lokaci na ne.
Eh, wa irin kamar irin su waƙoƙi na soyayya kaga idan tafiya ce tafiya akan rerawa.
Ai ɓacin rai.
A ɓacin rai kake?
Eh, ita ma tana
Babu wani abu da kake kira da zai faranta maka rai?
Ai ni in rai na riga ya ɓaci. Ya riga ya ɓaci kenan.
Titi kake bi ko lunguna?
Ni kurin lunguna nake bi.
Amma ana gane mutane suna gane cewa tare kuke?
Eh.
To.
Amma ni fa tafiya ta ba irin tata bace.
Bata gaza ba a tafiya?
Ta fara gazawa dan ita Ba jure ma tafiya take yi ba.
Da wahala ta yi wa. To.
Wani lokacin irin ce ita ba ta son tafiya kafa, amma wannan tafiya da na yi da yake ta sa faɗa a zuciyarta. Wallahi wallahi shi ta ji har wannan gurin nan.
Tare kuka je, ta yi gudu take.
Har gidan yayata ne.
Gudu gudu, sauri sauri tai?
Eh.
Kai me yasa wannan kuɗin baka haƙura ba tunda ka ga mace ce ya ka an yi wannan ka bata?
Ba zai ishe ta ba.
Ita ba zai ishe ta ba, zai ishe ka ba?
Ba zai ishe ta ce fa nan ba.
Iya kuɗin motar ka ne.
Iya, ni iya a wannan ranar nan ina ₦100 ce na kwana da ita.
To.
Ni kuma ina sauri In je can ne abu tunda ga kayan da na siya, in je na ibi kayan nan kawo su kasuwa ana siya gaba ɗaya.
Ka je can. Aka gama.
Magana da yake nake gaya miki, ai da haƙuri da rashin shi kalilan ne.
Wato da an gama da zaka dawo gidan ka sallame ta kuɗin cefana.
Eh. Eh. Eh.
Sai ta iya da
Gaba ɗaya bai minti 40 ba ma an yi an gama.
To ya kuka yi da Awa nawa kuka yi a tafiya ko ka manta?
Muka je can gidan yayan Gaskiya mun ɗauki dogon lokaci sosai.
Allah baka buɗe agogo ba.
Tun wajen ƙarfe 10 ina ji har wajen ƙarfe kai shi wajen ƙarfe 2 ma.
Tun 10?
Eh, muka dawo akan a dai sau.
10 na safe da ita ko da aka are sau?
Eh, ai zan zo gurin da muka je gidan yayan tawa kuri.
Ai ka san Manema labari muna jin ka.
Da muka je gidan yayan tawa sai ta sa kuka a gidan yayan ta, yaya ta ce lafiya, sai take cewa ai janyo ta ne a kafa, ita ta riga ta gaji.
Janyo ta kai.
Eh, sai aka kira mijin ya ta, ya ce akan menene? Ke cewa sai take ce mai na zo zan fita ne.
Ta.
Ga kajin nan da ka kyare ka ce in zo in siya. Na zo na siye su. To tunda na zo na siye su, na ce ba je na ɗauki kuɗi na baka ba, ta yi haƙuri in zo na ɗauki kajin nan kai su kasuwa in sai da su in kawo mata kuɗinta, kuɗin cefa ne. Ke ce gaskiya bai kamata ba. Ai ko baka da shi ta rufa bai kamata ta biyo ka titi ba. Duk mace ta mutunci ba ta biyo mijinta waje ba. Duk macen da take da mutunci ba za ta biyo mijinta waje ba akan abin da bai kai ya kawo ba. A wannan lokacin shi to shikenan. Heran shi ma ya ɓaci ya zo ya ce nawa ne kuɗin cefa nan?
Ha, shi ma.
Eh, shi ya ɗauka ya bata. Da yake bata kunya ta sa hannu ta karɓa.
Ta karɓe kayanta.
Eh, na ɗauko igiya ta ya sa abokanan shi suka ɗora, ya ɗora ma da ya sahu ya ce aje ajiye ta, sannan ni a zarke da ni taron.
To.
Sannan suka zo suna shira.
Da mai adai sau?
Eh.
Suke shira?
Su biyu ne masu adai sahun.
To.
Suke shira Da abokin suka zo, sai da aka zo gurin fita sai na ce to yanzu abin da za yi tunda an zo ku dakata ki fita nan ni sai kai ni taro.
Da abokinsa. Sai kai ki.
Eh.
Sai kai ka kai.
Inda zai kai ni ma.
Eh.
Da ya tashi wannan igiyar da zan je in sa shanu a mota.
To.
Wallahi bata ba da ita ba.
Kaddara ko ganganci.
Ya sai da ita.
Ta tafi da ita gida.
Ta riƙe to kai me sa baka karɓo ba?
A gaba titi. In na ce zan karɓa wata ba ta ce za a kuma yi.
Ko kawa za ku yi.
Haka na danna zuciya ta wa'annan shanu na fara sai da su sai da babbar sallah ta zo ma. Wannan jajiberin nan da zan kai su kasuwa sallah ta rage kwana 2 daga ta kasuwa ta sani ba ta kuma ci ba.
Ba ta kuma ci ba.
Karshe sai babbar sallah na sai da su.
Ka haƙura.
Na haƙura.
Eh.
Da na haƙura.
Ka samu riba.
Ni abun kuma alhamdulillah ya zo min alkhairi.
Alkhairi haka ne.
Da na haƙura. Wannan abin da ta yi min. Da sai min shi wayannan masu mai adai sau ne ya je yake ga mijin yayata. Shi kuma wani mijin yayata ta shi yake kiya ne ya ce cewa yanzu abin da rashin mutuncin da yarinyar nan ta maka kenan.
Ta ƙwace igiya.
Eh, abin da ta maka kenan da Allah kai haƙuri.
To amma su masu adai sun san yayan naka ne?
Eh, sun ai da yake ni ma na dan zo na unguwar kuma ina yawan zuwa sun san yaya ne a guri na.
Eh, wato mai adai sahun dai gida aka samu ba wai na kan hanya ba.
Eh, yake cewa da Allah ne haƙuri.
Na.
Yanzu na tsaya na nutsu. Na ga ya kamata in tsaya nutsu in dinga kai zuciyata nesa duk abin da aka min kan na sake ne saurin furta sake. Da ta ce amma wannan abin da ta maka magana ta Allah ka je ka samu mahaifinta.
Ai magana.
Ka gaya mai.
To.
Na zo na shirya rana irin ta ranar Alhamis.
To.
Na ɗauki abokina bayan an sha ruwa muka je gurin mahaifin nan nata. Sakamakon ba na son gaya mahaifiyar. Na fi so mu magana ni da mahaifin.
Kai da mahaifinta.
Muka zauna muna shira da mahaifiyarta. Aka yi sallar isha aka dawo mahaifinta ya shigo gida. Da mahaifinta ya shigo gida ya same ni. To ya fara faɗa.
Mahaifin nata?
Eh, lafiya dai wani abin ne ya faru? Lafiya? Tashi ka fita min daga gida.
In ji shi?
Eh, ni kar ka kuma shigo min gida. Aure yana kanka. Duk abin da kaga dama ka yi, duk abin da kaga dama kar ka yi.
Ya ce.
Eh, in kaga dama ka sauƙi kai ne kuma yake gurinka.
Dama kun taɓa samun matsala da shi?
A'a, irin magana irin wannan ni dama tun a baya na gaya miki.
Eh.
Wannan matsalar ita ce ni da ake cewa kar a gaya mini ita ce ta kawo min matsala.
To.
Tashi ka fita. A wannan lokacin shi na ce na furta zan magana. Shi aboki na min haka.
Ka yi shiru.
Ne shiru.
Amma ban katse ka ba. Lokacin da zaka aure ta, duk da ya uwarka ce ita, kuma wato ka ce a bazawara ka aure ta. Ka yi binciken cewa me ya baro ta a wancan gida?
Gaskiya ban yi bincike ba.
To, kuma baka ji ba a cikin dangi an faɗa an ce kaza?
Wai a cikin dangi?
Irin ka ji dai irin ɗan cece ku ce haka a ce ga abin da ya baro ta?
Ni wani lokaci kin san shi ita magana ta ɗan uwa. Zai gwara ka zo Waje ma kai tambayar Akan cikin gida, saboda wani kalmar da zai faɗa ma ba hakan ba ne ko ba haka ba ne ba, tunda ɗan uwa, misali Wani yana nan gidan rediyon Dala, wancan yana can, ai ban san me yake ciki ba, ko ba haka ba ne ba?
Akan cikin gida. Ba hakan take Na gane, za a yi ƙazafi wani zubin.
Dan unguwa ya fi sanin komai.
Haka ne, ko baka tambayi 'yan unguwan ba.
Ni a wani lokacin wani amfani ne, 'yar uwa ce.
To Ba sai kai bincike ba.
Ba ya tsaya, eh. Ba ya an yi wannan binciken ba.
Na.
Aka zo babin ta tashi kar in za ka sake ta ka sake ta, in ba ka sake ta ba sai ka je kai abin da tashi ka fita, ka tashi ka fita, ka fita. Muka to ran ma ɓace ni da abokina. Ce abokina ke to kaga fa wannan fa an ce ba da matsala fa.
To.
Don wani lokaci da ya ce da matsala ce, to sannan aka dawo gida. Ce to ke ni fa akan wannan abin da kika yi min, kin je hawa da kin ci min mutunci, to yanzu ni na je na gaya wa mahaifinki ga kalmar da ya faɗa.
Ita ka gaya wa?
Yes.
To ai ni to anan sai in ga cewa to dama tunda a hakan take, in ka gaya mata wannan ai sai ta ji daɗin.
Ai ko ban gaya mata ma za a gaya mata.
To.
Sai na gaya mata. Ya ce in zan iya kenan, in ba zan iya ba ki taho gida. Ki taho gida haka ya faɗa, haka ya faɗa. Allah ya ƙara.
Ta ce.
Kaddara ko ganganci.
Ta dinga zubar, ta fara zubar da habaici ne kika san kishiyar ta ce a gida.
Haka take maka.
Eh, da Waƙa ta zagi.
Kamar wani habaici? Eh, wace irin waƙa take?
Irin da waƙa ta zagi Ta habaici wacce za a kai kana yi kasan da kai ake.
Ta habaici. Eh, amma ya take waƙa? Ba ka iya tana ta ba, irin ba wai zagin muke so kai ba, ka dan rera mana mu ji waƙa.
Eh? A ni na manta waƙa, amma duk kalmar da ake wata waƙa mai ita ce za ta haɗa ta.
Eh, irin kirkirar take mawaƙiya ce?
Ba mawaƙiya bace ba.
To.
Kurin in ta soyi ne.
To sai ta haɗa.
Eh, da wata kalma, wata waƙa da ake cewa ta samu sahibi dan asara dan menene, ni na san da ni take.
Eh.
Kurin dan yazo ne shiru in naji tana yin wannan abun nan.
Eh, sai kai shiru.
Eh, a ranar da
Kai baka taɓa haɗa naka baitin ba?
Ni ai ni ba zan tsaya, ni ba zan tsaya saurare ta ba. Ni wani lokaci ma in na fita. Ni lokaci na ga dama zan dawo gida.
Haka ne. To amma ana zaman farin ciki ba taɓa rera maka ta soyayya ba? Waƙe-waƙe irin a ɗan rera maka ka ji daɗi habibi da wannan.
Ni magana ni wani kalmar su ai zan ga bara man ga maki wata kalma. Ai ni tun da kalmar da ta ce ni daman ba suna take ta aure ni ba.
Yaushe ta faɗa?
Wannan kalmar?
Eh.
Bayan mun yi wannan kes ɗin ta tafi ta dawo ta gaya min wannan kalmar. Na gaya miki duk labarin fa yana da yawa fa.
To.
Ta ce ni ba suna take ta aure ni ba, gudun bakin magana ne.
Eh, Bakin duniya.
bakin jama'a ne. Ta ce to ni kin ga kin cuce ni.
To.
Ana aka zo na gaya mata wannan kalmar haka, na gaya mata
Ta ce maka eh kai ka sani da
ta yi zage-zagen ta, na tashi na fita. Ƙare zage-zagen ta a wannan lokacin ni har yau ina cewa ba ɗan adam da ya taɓa wulaƙanta ni wallahi irin ta.
Ita saboda cin mutunci.
Eh, saboda ni na haɗu da jama'a da yawa.
Eh.
Saboda irin garuruwan nan dai haka dai.
Kana kallon ƙalubale.
Ina kallon ina kallon ƙalubale, ina ƙetara gurare.
Kana ɗan ƙetarawa
Amma wani musamman da musamman zai wulaƙanta ka, amma wani fili zai fito ya nuna baya ƙaunar ka. Amma ni ban taɓa samun ɗan adam fa da ya wulaƙanta ni ba.
Irin wannan mata.
Irin ta.
Ya batun haihuwa, kun haihu tare?
Ba mu haihu ba.
Duk wannan badakala.
Eh, aka zo ta tafi gida.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Aka yi babbar sallah tun wannan rigimar da muka yi ta wajen azumin nan. Wajen ƙaramar sallah. Babbar sallah ban kira ba, ƙaramar sallah ban je, babbar sallah ni ma ban kira ba. Akwai wani aboki na a Nasarawa State. Ya zo, da ya zo Kano dama kusa da unguwarsa yake, ya kira ne ke cewa ya batun matsalar ka, na ce gashi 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 gashi. Sai ya ce lallai da lallai sai na kira ta.
To.
Kurin ta dawo. Ya ce cewa in fa, ya ce duk abin da za dole na in kira ta. A wannan lokacin dan ni zuciyata na kirawo ta, da na kirawo ta kwana kusan ya ta nuna waye kai waye sai ni na manta ma da kai.
Kaddara ko ganganci.
Ba ta lamba ka?
Tana da namba ta mana. Ai ko aka ta tana da namba ta.
Amma sai ta nuna ba ta san waye.
Ni na manta ma da kai, ni ban san ma waye kai ba, ni wanda haka ne na samu dole. Duk komai ya wuce da Allah a dawo. Tunda kaga yanzu kai auren naka ji ka rabu, kowa tunanin ka zai dinga yi. Laifin kai. A dawo ci gaba da zama a jaraba a gani. Yace kai kan ma ka ji kunya ba ta haƙuri. Yake ni abokina ne, ina ɗaukan shawara shi yana ɗaukan shawara ta sosai. Dan duk sabga duk wani abu akan mi shawara ma tun daga nasara zai iya tasowa ya zo na.
Ya zo na.
Eh, tace to shikenan ba ta haƙuri. Allah kalmar da ta gaya min kai ni fa kalmar da ta gaya wani lokacin da nake ba ta haƙuri. Ni wanda yake ƙaunar kama shi ma na tsane shi.
Ta ce.
Eh.
Kaddara ko ganganci.
Ta gaya min wannan kalmar nan. To ka ji kalmar da ta gaya min. Ci ka dala ka je ka ci gaba da mata ka shawo kanta. Kenan da za akan shawo kanta in samu in shawo kanta. Da na shawo kanta iyayena suka je aka zauna gani ga ita akan faɗa abin da nake so, abin da ba a so a bari haka dai. Haka kuka zauna aka faɗa, kowa ya faɗi abin da ɗin shi. Da na dawo ina da kika san lissafa satuttukan zaman lafiya take.
To, wato tana lissafa.
Eh, sati 2 Da sati 2 ne yana zuwa.
take yi. An daina zaman lafiya.
An daina zaman Eh, shi aka ce ai aljanu ne.
A auren ma sati 2 akai? To, an zo gurin ke.
Da aka ce aljanu ne, sai na ce zancen banza kenan, idan aljanu ne ai shi kenan.
Za ka yi maganin.
Eh.
Kai ga kamar farauci da ka shiga.
Da Allah ni ka ban ma fara, akwai wani mai gidana.
To.
Na gaya mai kuma ma alhamdulillah ya ban mu gudunmawa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Da na gaya mai ke cewa to kafin ka shiga wannan matakin ku je ku fara zuwa gurin mai ruƙiya.
To.
Ya ban wannan shawara. Alhamdulillah na je gun wani malami maka duniya ita muka je akan ruƙiya niyya za man samu mata lafiya in ma su ne. Haka su duk abin da ya kamata dai ya ce to shikenan in ma da su shi dai annabi ga su magana ba, amma ta iya yiwa lokacin za su iya zuwa in ma su ne su haddasa muku wata fitinar Su tafi.
su tafi.
In ce to ai shikenan. Ya ban duk wasu maganin kana da zai baya ɗauka ya baya. Bayan mun tafi shi ya kirawo ni ke cewa abin da yasa bana son in faɗa a gabanta babu daɗi.
To.
Wani lokacin ita mace in ba ta son da matsala.
Aljanun na gaske ne?
Sai yake cewa in ma aljanu ne halinta ne, amma gaskiya mata ka je kana ta kashe kuɗinka a gurare.
Eh, gido gaci ita ma.
Ba maganar wani aljanu, ka dakata da kashe kuɗinka. Kuɗin da ka ɗauka ka bani ungo maganin kuɗin ka je na yafe maka.
To.
Amma duk ta ci gaba da wannan maganin nan. Na gaya maka wannan shawarar kar ka sake ka je kana kashe kuɗi.
Kuɗi, eh.
Matar ka
Kai wadawa ya gaya maka ya ce aljanu ne, ita ce ko?
Iyayenta.
Suka ce aljanu ne.
Da ƴan uwa haka.
To.
Kar ka sake ka je kana kashe kuɗaɗen ka ko ina. To, ni kuma yana amfani da wannan kalma, ai daman ta ce a baya ba suna take ta aure ni ba, gudun magana ne. Ni kuma naga ko masu saurari za su iya bambancewa. Saboda me ni kuma gudun magana zai sa ta aure ni? Ai ni ban ga amfani ba ko? Gwara ta ce ba ta ƙaunata.
Haka.
Ya fi mana. Muka zo muka yi wannan abin ta dawo, da ta dawo wani lokaci na zo zan fita ana ta kira na a waya. Zan zo zan je zan bada kaya a shago. Da zan bada kaya na a shago ana ta kira na a waya, da ta ɗauki mukullin shagon.
To.
Sai ta jefa hirijiya.
Mukullin shagon?
Eh.
Kaddara ko ganganci.
To faɗa kuka yi lokacin?
Haka na zo na Wani lokacin? Eh, faɗa muka yi.
To, me ya haɗa ku?
A wannan lokacin makota ta kuma shiga ne mata faɗa.
To, shi ne aka yi faɗa.
Eh.
Aka zo aka ɗauki makullin shagon.
Sai ta jefa hirijiya, har je ɗauko abin da zan ɗauko shi, na ɗauko shi, da na ɗauko shi, na tafi. Wallahi ta kira mahaifiyarta. Ta yi min laifi, amma dan Allah dan Annabi ta kira ni ta bani haƙuri.
To, ta gaya mahaifiyarta ta ajiye da makullin wannan.
Eh, ni ko iya wani na tabbata to ni fa ko iya in ma laifin da ne mata a baya duk laifina ne. Ko iya wannan ne nasara ce a gurina.
To.
Mahaifiyarta ce ya haƙuri da wanci. Dan Allah ta kira ta gaya min kayi haƙuri, kayi haƙuri, kayi haƙuri, kayi haƙuri. In ce ba komai. Ta bani wannan haƙurin na haƙuri na ce ba komai. Da na haƙura na je na ɗauko, na zo na ɗauko wannan mukullin nan abin da zan bayar na ɗauka na bayar.
A ina ka ɗauko mukullin?
A rijiyar.
Guga me ka samu?
Mayan ƙarfe na saka.
Zabari ka yoke?
Eh, wannan mayan ƙarfen kamo ƙarfen na fito da shi.
Eh, ita rijiya bata da tsayi ne?
A tana da zurfi.
Tana da zurfi. Amma mayan ƙarfen da ka tumbula.
Eh, shi ne
sai kamu. Ko mukullin a sama yake?
A ƙasa, ai ƙarfe ne ƙasa zai yi.
Ƙasa yi.
Eh.
To amma ya ake yi har ya kamo To.
wannan mayan ƙarfen nan da na sa. Shi duk inda ƙarfe yake da yake babba na samu.
Eh, irin babban nan.
Eh, na irin babban lasifika ne.
Eh, sai ka kunna kulla igiya ka
ina na kulla igiya ina sa shi.
Eh.
Na juya na juya.
Ka rinka juya kamar kana juya miya.
Eh, kuma ina ɗaukowa shi na ɗauko da mukullin.
Haka ne.
Shi take cewa ita da kanta a wani lokacin shi ta da ni zuciya kurin na fita shi ne ta kira mafi ta gaya mata take ban wannan haƙuri. Da ni dawo ita ma ta bani wannan haƙuri na ciki a.
Sai abin ya fara eh.
Aikin gama ya gama.
To.
Komai ya huce. Shikenan da ta dawo aka dawo shi washe gaji shi rigima.
Bayan wannan kuma?
Eh, ta kuma haɗa mu amma da rasuwa zan tafi. Wallahi ina da wannan rasuwa da aka yi mana zan tafi shi ma kuma ita dole ba zan fita bai na gama komai kuma ai kuma akwai wakilci.
Sai na ce ni zan turo yaro zai kawo miki kalanzir yanzu. Sai ta riƙe min mukulli.
To.
Da ta riƙe min mukulli. Na yi duyin duniya ta ba mukullin nan ta.
Ta hana ka kuma kana sauri ka.
Na rasa inda ta sa mukullin nan ta ɓoye shi. Shi na fito waje na zauna sai na yi tagumi.
To Abba Lafazi, ai anan za mu ci birki, bari mu miƙa su hannun abokanan aikin mu. Baby Nice nake cewa gare ku.